Dukkan mutane sun mayar da hankulansu tare da sanya idanuwansu a kan jihar Zamfara domin ganin abin da zai biyo bayan bayanin da gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya yi na cewa inda zai faɗi suwaye waɗanda suke da sa hannu a cikin wannan abin da an sha mamaki. Ɗazu-ɗazun nan muka kawo muku rahoto cewa gwamnan ya bayyana cewa wasu 'yan siyasa ne da ke a Abuja. Kamar yana ishara da cewa 'yan siyasa ne da suke da madafun iko waɗanda suka isa suke da faɗi a ji a Najeriya. To a yanzu kuma katsahan sai ga wani sabon rahoto daga jaridar Arewarmu cewa an bayyana ma sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu karanto wannan rahoto, Alfurqan Walhuda TV na yi muku albishir da cewa mun buɗe sabon channel mai suna Hazaka TV. Wannan channel zai zo muku da wasu sababbin shirye-shirye waɗanda suke ba irin shirye-shiryen da ke cikin Alfurqan Walhuda TV ba ne. Muna kwaɗaitar da ku da ku duba wajen comment, za ku ga link ɗauke da suna Hazaka TV. Ku shiga ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa tare da danna mana like domin bidiyon yaɗu. Ba ƙaramin abin mamaki ba ne, ba kuma ƙaramin tashin hankali ba ne a ce waɗannan waɗanda suke da hannu a satar waɗannan yara wasu mutane ne waɗanda zan ambata muku su a cikin wannan rahoto a yanzu. Kamar yadda jaridar Arewa ta ruwaito cewa an bayyana sunan waɗanda suka baiwa 'yan bindiga kuɗi a Zamfara don kada su saki ɗalibai mata a na Jangebe. Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, shugaban jam'iyyar All Progressives Grand Alliance APGA a jihar Zamfara, ya zargi shugabannin jam'iyyar APC na jihar da bayar da naira miliyan 56 ga 'yan fashi don ƙin sakin 'yan matan Jangebe da aka sace. Ya ce manufarsu ita ce zagon ƙasa na ƙoƙarin samar da rashin zaman lafiya ga gwamna Bello Muhammad Matawalle. Shinkafi, wanda ya kasance ɗan takarar gwamna na APGA a shekara ta 2019 a jihar Zamfara, ya yi wannan zargin ne yayin ganawa da manema labarai. Da haka na ƙalubalanci 'yan siyasa daga ɓangaren masu mulki da na jam'iyyun adawa da su bayyana lambobin wayarsu zuwa binciken tsaro, tun ina da yaƙinin cewa labarin da zai fito daga wannan tsari zai zama abin mamaki, in ji shi. A cewarsa, binciken jami'an tsaro na wayoyin sirri na zababbun 'yan siyasar ya kamata daga 25 ga Fabrairu a zuwa lokacin da aka saki 'yan matan. Da yake ci gaba, Shinkafi ya ce wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara na matuƙar buƙatar ganin cewa Matawalle ya gaza cika alkawarin da ya yi na sauya jihar. Yana mai nuna cewa akwai buƙatar jami'an tsaro su jajirce wajen takaita matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasar. Ya buƙaci matasa da kar su yarda a yi amfani da su a matsayin 'yan daba don ƙona Najeriya ta hanyar wasu 'yan siyasa marasa tsananin kishi da son kai. Yana mai ba su shawarar su ƙara mai da hankali kan gina ƙasa. Shinkafi ya kuma yi kira ga gwamnati da ta fito da wani shiri da zai taimaka wajen ƙarfafawa matasa ta hanyar samar musu da ayyukan yi. Wannan shine rahoto da muka samo daga jaridar Arewarmu game da wannan al'amari. To 'yan uwa masu kallo, muna jira mu ji menene ra'ayoyinku game da wannan batu. Shin tuhumar da ake wa shugabannin na APC ta tabbata? Me za ku ce game da hakan, ko kuwa kuna ganin siyasa ce kawai ake ta sa aka yi wannan magana? Sai dai kafin ka faɗi ra'ayinka, muna so ka fara shiga link na farko da ka gani a wajen comment, ka shiga ka danna mana subscribing a sabuwar tashar mu mai suna Hazaka TV. Kamar yadda muka ambata muku a baya, aikin wancan sabuwar channel daban, channel ne da zai riƙa ilmantar da ku, za ku sami ilimukan addini a kyauta insha Allahu ta'ala, sannan kuma za ku iya samun wa'azuzzukan malamai. A wasu lokutan za ku riƙa samun shirye-shirye na musamman da suka shafi addinin Musulunci a cikin wannan tasha mai suna Hazaka TV, wacce ita ma reshe ce na wannan tasha mai albarka Alfurqan Walhuda TV. Da zarar ka shiga wajen comment, link na farko da ka fara gani za ka ga an rubuta Hazaka TV. Maza shiga ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin yaɗa mana wannan tasha domin amfanar da al'ummar musulmai baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.